A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu girma, akwai wani lokaci a cikin dare, lokacin ko ina yayi shiru, hayaniyar duniya ta mutu, wayoyi sun yi shiru, idanu sun rufe, mutane da yawa sun nitse cikin bacci. Amma a wannan lokacin akwai wani abu mai girma da yake faruwa. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sanar da mu cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana sakkowa zuwa saman duniya a kowace dare a cikin sulusin dare na ƙarshe. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Waye zai roƙe ni in bashi? Waye zai nemi gafara in gafarta masa? Waye zai kira ni in amsa masa?" A wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki da kansa yana kira, amma mafi yawancinmu muna bacci. Amma da yawan mu muna iya tashi a cikin dare, amma ba saboda ibada ba, sai saboda wani abunmu na duniya. Za ka duba wayarka, za ka amsa saƙo, ka yi yawo a cikin duhun ɗakinka, sannan ka koma ka kwanta. Alhali a wannan lokaci da za ka tsaya ko da raka'a biyu ne, ka ɗaga hannayenka, ka kira sunan Allah, da wannan lokacin zai iya zama lokacin da rayuwanka za ta canza. Domin wannan lokaci, lokaci ne na masu gaskiya, lokaci ne na masu son kusanci, lokaci ne da babu riya, domin babu wanda yake gani sai Allah. Shi Ramadana yana koyar da kai wannan sirrin ne, shi yasa kake iya tashi don sahur, ba don abinci kawai ba, sai domin ka ɗanɗani wannan kusancin. Saboda haka, tsayawa a cikin duhun dare ba tare da kowa ba, daga kai sai Ubangijinka. A wannan lokacin babu taron jama'a, babu yabo, babu kallo, sai dai gaskiya. A nan ne zuciya take samun rayuwa, a nan ne hawaye suke fita da gaske, a nan ne bawa yake gane darajarsa, sannan kuma ya isar da bukatansa zuwa wajen Ubangiji. Kada ka taɓa bari wannan darare su wuce ba tare da ka samu naka lokacin ba, ko da kuwa mintuna ne kaɗan, ko da kuwa raka'a biyu ne, ko da kalmomi ne kaɗan na istighfari. Amma ka tabbata ka kasance a tsaye a lokacin da mafi yawan mutane suke kwance, domin akwai kyaututtuka da Allah Madaukakin Sarki yake badawa a cikin dare wanda ba kowa yake ɗauka ba. Ku kasance tare da ni a episode na gaba, inda za mu shiga magana akan wani abu da ke hana mutane da yawa samun canji, ba don saboda ba sa so ba, sai don saboda suna jinkirtawa. Saboda haka, kada ka ce sai gobe. Bisalam.